Electro Mall.
Electro Mall.
Electro Mall. Zan je har da iyalina.
Electro Mall.
Electro Mall. Bismillah, mu shiga daga ciki ga ikon Allah.
So ɗauki iyalinki mu je duka Electro Mall.
Wata 2 injin wankin mu lalace. Wata 2 AC mu ta lalace. Fridge fa wata 2 ya lalace. Shi isa Alhaji na ce mu gargaɗo mu taho Electromall. Nan ne za mu samu kaya mai inganci. Kalli fa.
Wancan ya gano, baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Kin aminta da ingancinsu?
Alhaji.
Kaf a jihar Kano ba su da na biyu.
Ai ingancin nasu ne ma shi isa na ce mu zo. Kuma sannan kayan suna da kyau da quality.
Kin ga bayan TV a nan gurin suna da AC AC kala kala, sannan suna da electric na gas, suna da komai da kika sani na alatu.
Kuma idan ka siya har gida za su kai mana.
Har gida?
Har gida, Alhaji.
To shikenan, bismillah, zaɓi wannan ko wancan.
Da gas kuka tabbas ko yana da sauƙi.
In baki kuɗi na ki je ki ebo min wannan a bakwa shi kwarab.
Hajiya, lafiya kike ta faɗa? Me ya faru?
Dole in yi faɗa. Ka duba ka ga abin da ta ɗauko min. Ina jona ta a wuta sai ji kake wal kamar an ɗauke wutan NEPA.
Ai laifinku ne. Muga la hajiya kin sai kwali, la hajiya kin sai roba. Hajiya, ga inda zaki je ki sai kayan ki mai inganci, siyan nagari mai da kuɗi gida. Gashi nan Electro Mall.
Ina wannan kamfani yake?
Mu je in nuna miki gurin nan.
Hajiya, zo nan ki siya.
Ku zo ku ganar wa idan gani ya kori ji hajiya. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Malam, wannan kuma menene shi?
Wannan tsotsau kenan, tsotsa hayaki yake.
Ai ka ce in dawo gobe, malam.
Duk wani abu da yake sani yana amfani da wuta a nan gurin in kika zo za su baki garanti. Nan kaɗan kika gani kaya suna sito.
Gaskiya ne.
Kamfani ne nan.
Electromo za mu muje.
Electromall.
Babu na biyunsu a jihar Kano. Domin ƙarin bayani, waɗanda suke other state za su iya neman lambar wayarsu. Gurin su ba ɓoyayye ba ne, suna nan a cikin jihar Kano.
Za ku same su a number 26B Post Office Road a Kanon Dabo. Electro Mall, Electro Mall, domin ƙayata gidajenku.
Electromo za mu muje.
Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata kenan, malamin mata. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Ina sauraron ku.
To masha Allah. To dai malam, bisa maganganun da muka yi da kuma bayananka, ban yi ƙasa a gwiwa ba, na shiga lungu da saƙo, malam.
Haka ne. Haka ne.
Yau dai gashi na zo maka da shahararren alhaji kuma shahararren ɗan kasuwa.
To.
Tun ne masa bayanin komai kuma ya gamsu. Ice ma ai shi kansa Bayanan na da ya ji ice bari shi ma ba zai sanya ba, gwanda ya zo da wurwuri gare ka.
Gaskiya ne.
Yau wato ga ka gashi malam.
Eh, ai shi yasa na ce zan zo da kaina. Da farko sunana Alhaji Ibrahim Koki.
In ka ce?
Alhaji Ibrahim Koki.
Aka kai ma mutumin Kokin ne?
Kwarai kuwa, kuma shahararren ɗan kasuwa ne ni.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Hajiya ta yi mun bayani, ta ce gwamnati ta shigo cikin wannan harkar, tana son ta tallafa. Sai na ce a to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ni ma zan zo in ji yaya tsarin abin yake.
To yau abin yadda yake, ka riga ka san al'amarin rayuwa yadda yake, mutane suna ta zira ido su ga gwamnati ta shiga cikin al'amarinsu, duk da dai tana yin iya ƙoƙarinta. To sai gwamnati ta ce to yanzu lokaci yayi da za a tallafa wa al'umma, a agaza musu, wanda za a ba jari a bashi jari, wanda za ta taimaka mara ƙarfi ta taimake shi. To ita kuma gwamnati sai ka san abubuwanta, sai ta hanga ta hango, ta ga cewa to suwaye suke da mutane kuma suwaye kamata a taimaka. Gwamnati ta jawo mu a jiki ta ce to tana so ta tallafa wa mutane. To tsarin kuma yadda yake Alhaji, akwai fatis, muna yin fatis, sannan kuma akwai hannun jari idan kana da buƙatar zaka saka hannun jari. Shi kuma hannun jari yadda yake, idan ka saka miliyan 1, idan wata yayi za a baka miliyan 1 ka, kuma miliyan 1 ka tana nan. Idan ka saka miliyan 2 za a baka miliyan 2 idan wata i, kuma miliyan 2 ka tana nan. Iya kuɗin ƙwarai kuwa Alhaji, ai iya kuɗin ka iya shagalinka. Ko kuwa Hajiya? Ba mun yi bayanin nan da ke ba ne ko kuwa?
To alhamdulillah. To yanzu abin da za a yi.
To.
Zan je nema in shishshirya in ganganta sai in dawo gobe goben nan insha Allah.
To babu laifi Alhaji, babu laifi. Na gode Alhaji, madalla. Na gode.
Hajiya, sai kin zo.
To ba laifi.
Masha Allah. Yawwa. To kaji.
Hajiya, abin da nake da buƙata da ke a nan shine wannan bawan Allah da kika kawo shi, ki gaya masa yadda tsarin yake.
Ai kwantar da hankalin malam, ba dai ya zo hannu ba.
Fita Hajiya.
Ai haka za a yi.
Ai zan fita.
Eh, haka za a yi.
Malamin mata.
Na gode Hajiya.
Malamin mata, malamin mata.
Kaga yadda
Malamin mata, mun gan shi malamin mata. Malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata. Babu maza a aikinsa malamin mata.
Ikon Allah. Malam.
Hajiya.
Ashe rai kangare?
Hajiya kenan.
Ai babu inda ban zaga ba, sai na koma can inda na je ɗin nan. Ai sai aka ce min Allah ya yi arziki.
Haka ne.
Ka bar nan gurin wahala nake. Wa da kyar na samu nan gurin. Sannu malam. Sannu da ƙoƙari.
Hajiya.
Na'am.
Baran gaya miki wani abu wallahi. Duk wa'annan abubuwan da kika gani ana shan wahala a duniya, ai ba wani abu ba ne i janyo mana. Barin Allah ne Hajiya. Amma duk mutumin da ya dogara da Allah ya yarda Allah ne zai masa, wallahi ba zai wofanta ba Hajiya. Sara da sassaƙa kin taɓa gani ya hana gamji tofo? Ai ita rayuwa Hajiya da kike ganin ta kawai mutum in yana son zaman lafiya a duniya, wallahi ya riƙe Allah. Kin ga arziki, kuɗi fa ba su ne kwanciyar hankali ba Hajiya. Mata fa ba su ne kwanciyar hankali ba Hajiya. Tarin gidaje ba su ne kwanciyar hankali ba Hajiya. Wai tarin mulki Hajiya ba fa shine kwanciyar hankali ba Hajiya. Riga ita ce kwanciyar hankali, abinci shine kwanciyar hankali. Ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hajiya, shine kwanciyar hankalinka, shine zaman lafiya.
Yanzu malam baka gani ba, ai zuwa ne na kama maka maƙudan kuɗi na kai min aiki. Amma da yake na tabbatar da Allah ne zai yi. Da delegate ɗin nan suka zo ba su zaɓe ni ba malam. Ai na haƙura, ba ga sai na sake nemo ka ba. Wallahi malam wani abu ne yake damuna. Ai bashin da na riga na ci na delegate ɗin nan, ai yanzu ka gane? Dan yanzu ai dare ne malam. Sai in saka mayafi mayafi in zan fita fa sai na sa mayafi biyar a fuska sannan nake fita saboda yan bashi.
Hajiya kamar mahaukaciya.
Ai mahaukaciya ce, mahaukaciya ana bin ka bashi malam. Ai an taɓe. Ina sa a samu hankali.
Hajiya, wasu ma saboda rashin hankali ba sa suke yi wai da talauci ƙwara abin kunya ba, abin kunya yana da daɗi ne? Har bayan ka sai an ƙwaƙulo an faɗa Hajiya. To Hajiya, wani ci gaba ne ya zo mana. Nan ɗin nan da kike gani nan gurin, shugaban ƙasa ya san da zaman nan gurin. Sai da muka yi mitin takwas da shugaban ƙasa a nan. A nan ɗin nan da kike gani Hajiya.
Ina tunanin ya kama warware.
Eh, sai da muka yi mitin ya kai sau takwas da ni da shugaban ƙasa a nan gurin. Sannan kuma Hajiya gwamna zuwa nan gurin, zuwa nan gun, zuwa nan gun, zuwansa takwas gwamna. Eh, Mataimakinsa ko idan ya buga min waya ma ca nake iya haƙuri saboda abubuwa sun mun yawa. Hajiya, shugaban sojoji ya san da ni. Shugaban 'yan sanda ya san da ni. Hajiya, duk me ya kawo haka?
Gaskiya.
In baka riƙe gaskiya da amana ba ka yi haka. Fat a sorati fa shigarta nake yi in yi abin da na ga dama. Inda ake sauke mana kayayyakin mu ta jirgin ruwa. Eh, shugaban sojan ruwa ya san ni. So shugaban sojan ƙasa ya san ni. Iye, ta ko ina hajiya. Hajiya, har shugaban ƙasar Nijar ya san da zamana Bazoum. In ba gaskiya ba ma ya haka. Yanzu ina zuwa gaban Bazoum haka zai kama sunana, shugaban ƙasar Nijar. Yanzu daga hawansa zuwa yanzu baki gaba Nijar ɗin komai yana tafiya daidai. Hajiya, to yanzu abin da nake da buƙata da ke, zan saka ki a cikin wannan tsarin insha Allahu. Za ki iya shiga ki samo mana mutane.
To alhamdulillah, alhamdulillah malam. Akwai wani ɗan sauro a unguwarmu malam. Ai shi yana da bala'in kuɗi.
Hajiya.
Eh, zan kashi. Idan na kashi malam, kaga a nan gurin zaka dinga ɗan firfitar min.
To hajiya, in kika kawo mana mutane, abin da muka samu a jikin mutane ke ma za ki samu.
To haka za a yi malam.
Hajiya, kina ganin kiran waya ko? Shugaban ƙasa ne yanzu ya kirawo ni. Ƙwarai kuwa. Shugaban kiransa ne.
Ɗan tsaya dan Allah mu ƙarasa.
Ba sai na ɗaga ba kenan.
Eh, ɗan tsaya mu ƙarasa.
Hajiya, ina sauraron ki.
Ai malam. Yau ma dai na zo maka da wata sabuwar baƙuwar malam.
To, haka ne.
Ga ta nan amma malam za ta yi maka bayani.
Haka ne.
Wato malam, na riga na ji duk bayananka. Ta faɗa min yadda tsarukan suke.
Ta.
Kuma na ji lallai lallai na karɓa. Shi sa ma na zo a shirye. Ga naira ta 10,000. Zan zuba a wannan harka.
To.
Da ni ma na amfana. Ta ce min idan mutum ya kawo 10,000 ƙarshen wata zai zo ya karɓi wata 10,000 kuma tasa tana nan, haka ne?
Haka ne.
To ai ni duk ba haka ma za a yi ba.
Ya za a yi?
Yadda za a yi shine wannan 10,000 tana nan, in watan ta ba zan karɓa ba, wata ta zo ba zan karɓa ba, wata ma sai abin da hali sai sun taru. In sun taru in ya so sai in abu in zo in karɓa gaba.
Hajiya, wallahi yarinyar nan mai neman arziki ce. Ke ma tamu ce ta nan ne?
A ta mu ce ta cikin gida, ta kuce malam. Ai ni lokacin da take karanta min tsarukan nan zuciya ta tsaye. Ina ganin ka na gamsu.
Me isa?
A yo malam, ai kai siffan mutanen arziki ga nan shar da kai.
Ko ke ma yar ayagin ce?
A cikakke yar ayagi ce ne au. Daɗin ja.
Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwan mu baya amfani. Jama'a mu koma ga Allah.
Yawa, kuɗi sun cika.
Yawwa, sun amsa ko? To, tunda sun amsa malam, sai kuma abin da yake akwai idan da raguwa sai a gaya mun, in kuma su kenan in bi bayan kuɗin nan da addu'a don ni na yadda da kai.
A'a, ba kai ki kwantar da hankalinki yarinya. Kya ta ibar yawun mu? Ha? Me ya sunan naki?
Sunana Maryam.
Maryam Ayagi ko?
Eh, Ayagi.
Ya sunan babanku?
Sunansa Muhammad.
A to yarinya, duk musulmin duniya ai Muhammad ne.
A'a, ni a haka na zo ne.
To yarinyar nan hajiya idan ta buɗe yake ras.
Mata.
Hai.
Malamin mata.
Ya sunan babanku?
Sunanta Aisha.
Kina da garanto?
Iyo, ni ina da wani garanto da ya wuce Hamisu Yusuf Ayagi, dan kara shi ne garanto na.
Shi Hamisu? To. To kin yarinya kin yi nasara. Kuma insha Allahu muna sa rai in Allah ya yarda, tunda kin ce ke wannan kuɗi so kike yi a jarin ko kuwa su hayayyafa. Na gode.
To shi kenan.
Sunan wani yayan mu.
Malamin mata. Malamin mata.
Hajiya, wallahi yannan yarinya ta ɗauko layi na samun karuwa. Hajiya, kin san me nake so da ke? Wannan kuɗi kar ki sa rai da su. Yakwa. Kin ga a baki wani 2,000 wani 3,000, kin san fasantan ne 60-40 ko? Ni ina da 60, ke kina da 40. To kin ga in aka ce an haɗa su kika karɓa a dunkule za su fi miki daraja. Wai in tambaye ki hajiya.
Ya magana auren naki yana nan ko kuma dai iya gilu-gilu?
Malam ke. Wallahi malam dai ai babu auren nan malam. Wallahi malam.
To. Ta ba ce babu. To hajiya, ba komai, kakki damu. Ba auren yanzu gaya kike. To ba komai hajiya. Wallahi ina so in gaya miki wani abu, maza da kike gani yan uwana maza. Amma ban ce miki duka ba. Wallahi ba kowanne bane isan meye darajar mace. Ka sa hannu ka daki mace. Ka zagi iyayen mace. Amma mata abin tausayi ne. Kaga taimaka wanki, taimaka guga, taimaka girki. Kuma don haka ba zai sa ba ka kare mata zagi ko haifi 'ya'ya huɗu ko takwas ka zo ka jibge ta ka koran mata 'ya'ya. Suna haka maza wasu.
Malam bar tuna mai bar kawai ma.
Kin sha wahala a hannun maza hajiya. Hajiya, kin sha bakar azaba a hannun maza.
Komai malam.
Ba komai hajiya.
Ba komai.
Na gode.
Sarki to shikenan. To malam. Komai sai an jima.
MI Ahmad Fabrics kun cika shagundi.
Wai ina kika ce mun ne? Au, Wusaitu. To ai ga na Wusaitu din. Au, MI Ahmad Fabrics. Masha Allahu. Ah, to, wayo Allah.
Malam Bosho, na ganka a nan malam.
Matata ce ta bani sallahun wani leshi. Na gama galautoyi na kaf a garin nan sai ta bugo min waya ta ce me zai hana ka je Wusaitu MI Ahmad Fabrics. Shine da gazo. In dai na zo ta ce zan samu wannan leshi a gurin.
Kai taka ta kawo ka, ni mata wata kawo ni. Ba na manta zuwa Usaitu ko dan wannan guri. Duk abin da nake buƙata in dai nau'in yadi ne har ma da huluna.
Splendid. Awata, kin ga wannan lesson.
Ye?
In dai ka zo wannan guri.
Ah, ah, bari mana. Malam me haka?
Bari yarinya.
Kamar ya?
Zan kantsa miki mari wallahi.
Mari kuma.
Eh.
A a a a. Me ya faru ne?
Bawan Allah, mai ɗaki na ta aiko in siya mata leshi. Gashi na hango leshin a hannunsu.
Kwantar da hankalinka, wannan ai ba zai sa kai da su ku kici kici ba. Cika.
To.
Kuma ku cika.
MI Ahmad Niger Fabric suturar yadi kowace kala har ɗinki za su yi malam.
Inda kayan ma suke, wannan sample ne idan mutum ya zaɓi abin da yake so in yana buƙatar sa da yawa, ga masu buƙatar ɗaiɗai zuwa guda biyu, ga masu buƙatar dila ko in ce maka diloli, muna da su da yawa a sto. Kuma a wannan plaza tamu ai mun shirya muku kayan alatu don jin daɗin ku, don morewar rayuwarku. A wannan plaza tamu muna da supermarket, a wannan plaza tamu muna da pharmacy, a wannan plaza tamu muna da furnitures, a wannan plaza tamu muna da electronics. Kuma ba mu bar ku a baya ba. Don jin daɗinka da kai da iyalinka mun ware wani waje na musamman domin mai ku je ku yi kwalan da makulashe, inda za ku je da kai da iyalinka ku sha askirin don jin daɗinku. Abin sai wanda ya gani.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful. Mu je ka noma nan?
Mu je in nuna maka.
Za mu je. Za mu je. Za mu je, za mu je MI Ahmad. MI Ahmad. Zane na je Abuja Usai MI Ahmad. MI Ahmad.
Kar ku sake a baku labari, na ganar wa idona. Ina jin daɗin kuɗina, kuɗina sun min rana.
Za mu je ku ja ni.
Alhaji, ashe kai ne ka zo.
Wallahi ne na zo. Wallahi.
Alhaji, barka da yamma. Muna lafiya?
Lafiya lau.
Ya garin, ya hidimomi?
To lafiya lau.
Ya fama da jama'a?
To alhamdulillah.
Kai kake tafa kenan yanzu?
Ni nake tafe.
Alhaji, ina hajiyar? Ko kai kaɗai kake tafe?
A'a. Ai ni kaɗai na zo. An ce da zafi-zafi akan daki ƙarfe.
Haka ne.
Kuma an ce wai ya bari ya huce shi ke ƙara ban wani. Na je gida na gama haɗa tunanina kaf da lissafina. Abin da na ga zan iya bayarwa ban takura kaina ba, ban shiga matsi ba, miliyan 3.
Na'am?
Miliyan 3.
Alhaji kenan. Alhaji, kamar yadda ka ce tambaya ko? To ai Alhaji, tambaya mabuɗin ilimi. Ai yana da kyau duk abin da baka sani ba ka yi bincike a kansa. Ko?
Eh. Yawa, to shine na ce kuɗin zan kawo su ne Cash ko a'a na yi transfer?
Alhaji kenan, ai Alhaji tsakaninmu mu da banki gaba ce.
Haka ne.
Eh, banki ai ba su da makiya kamar mu. Kuma Alhaji ba wani abu ba ne yasa, saboda gwamnati bata kai harkar nan banki ba. Shi yasa suke jin haushin mu.
Haka ne.
Gwamnati ce ta faɗaɗa abin mutane kuɗi su shiga hannun al'umma. To shi ne dalili kawai. Amma in ba don haka ba, amma Alhaji da abin da nake da buƙata ni ma shawara ce zan bayar. Saboda ka riga ka san kuɗi yadda suke ko kuwa? Al'aura ce Alhaji, ai ɗaya suke da tsaranci kuɗi Alhaji. Ko yaya ana so a rinka saya su. Eh, da yadda za a yi. Ko za ka karkasa su haka a gidanka mu san yadda za a yi wajen fitar da su ɗin koko ya ka gani?
To in haka ne, tunda ba ni da nisa da Wafa, sai in kai sai a canja sai su zama dala.
Alhaji ai da ma juyawar aka yi ɗin, ka zo da shawara mai kyau a juya sun su zama dalar ya fi ai maimakon a ɗauko kuɗi hum Alhaji babu daɗi, amma aka juya su gaba ɗaya dalar nan fa ba za ta wuce rafa ɗaya da babu wasu 'yan ƙwayayyaki ne ai. Ko?
To shikenan.
Cikin sirri aljihunka ma sai ka saka miliyan 10, wani ma bai san da kuɗin a jikinka ba Alhaji.
To babu komai. Babu komai. To na gode. Bara in gudu.
Ba ban taka maka mana Alhaji, ba zai yiwu ba.
Masha Allah.
Ai Alhaji wannan abubuwa da Sami na gajiya.
Yauwa ka fito? To kuɗi na za ka bani.
Na'am?
Kuɗi na za ka bani. Kullum ba biyan buƙata, ni na gaji wallahi, kuɗi na yau za a bani.
To da kike yin wannan magana kina yin fushi, watan ma yayi ne barantana a ɗauki kuɗin ki a baki? Ki bari watan ma yayi mana a ɗauki kuɗin naki a baki. Nawa ne ma kuɗin da kika bayar? Biyar ce fa. Har da zaki zo ki tsaye tsare ni da ido ki sa ni a gaba.
Ba ruwana da wani wata, kuɗi na za ka ƙyalƙyalo ka bani, yanda na baka haka za ka ban kuɗi na.
Masu miliyoyin kuɗi ma ba su zo sun sa ni a gaba ba sai ke mai biyar. To da kike wannan magana kuɗin ku suna Ingila, ba sai an mutsuka su ba sannan daga nan a fito da su a ga me ya kamata a baku.
Ka san Allah ko America suka zo sai ka bani kuɗi na sannan zan bar wajen nan.
Ke yarinya kake min rashin kunya ko ba ka ji?
Ka san Allah ba saman benci ba ko saman bishiya ka hau haka zaka sako ka ban kuɗi na sannan in bar wajen nan.
Zo ki ɗauke ni, ni ma kuɗin ne ɗauke ni. Na ce ɗauke ni. Tunda ba ki da mutunci fitsara za ki min, zo ki ɗauke ni.
Kai dai ka gama, dole ne ka fito ka bani kuɗi na, na gaji. Wayo!
Ki ƙara dawowa.
Malam, abin da yasa na kira ka na ce mu zo waje.
Yakwa.
Saboda ka san akwai matsala. Duka na je gurinsa amma sun amince sun yadda. Amma ka san matsalar take faruwa a ƙasa? Ka san na yi takarar nan sun tabbatar da babu kuɗi.
Gaskiya ne.
Na yi su bani kuɗi a zuwa a harkar nan sun ce ba su yadda ba. Abin da nake so malam ka shirya mu je in kai ka. Ka gansu ku yi magana su baka kuɗi. Ka san mutane malam yau aka ce babu kuɗi. Tunda yanzu babu kuɗi a hannuna ka san abin sai addu'a. Eh, shi isa.
Wai Hajiya.
Eh?
Barin gaya miki wani abu guda ɗaya yanzu.
To malam.
Wallahi majority mutane yanzu da kike ganin su wallahi yan jari hujja ne.
Yan ja sai kana da kuɗi malam, na gane ai.
Wallahi. Kuma a gidanku idan baka da shi, wallahi a nan zaka fara ganin wulakanci.
Dan iska ne.
Kuma a ce a gidanku kai ne ƙarami amma kai ne mai kuɗin gidan.
To kai ne babba.
Wallahi wanka sai ka aiki wanka.
Idan ba ka da shi malam sharri da makirci ya ishe ka.
To wani ma lallaɓawa zai ce da kai maye ne kai.
Ah.
Nawa akai ba muna gani ba?
To, wallahi malam.
To yanzu Hajiya abin da za mu yi da ke yanzu. Shirin zaune wanda ya fi na tsaye. Zan samu lokaci in shirya, ni na san yadda za mu yi abubuwan nan yadda zai tafi daidai.
Yau malam su ga kai suka danka kuɗinsu a hannunka.
Kai, ana jari hujja a ƙasar nan yanzu.
Babu matsala. Eh. Mugun jari hujja malam.
Kai idan baka da shi kai ba komai ba ne kai.
Eh, kai dan iska ne sai ka ga haɗin kai. Haɗin kai ake ai malam. Ai wala la la.
In baka da shi kuma za ka ga rabuwar kai. Kai.
Wanda yake da shi shi za a haɗe wa kan kai da baka da shi shine za ka ga rabuwar kai.
Tarwatsetseniya.
Ba matsala.
Kuɗi.
Ƙara magana.
Kuɗi.
Ƙara magana.
Kuɗi malam.
Ƙara magana.
Kuɗi malam.
Ƙara magana.
Kuɗi malam.
Ƙara magana. Hajiya, in dai kana da kuɗi.
A'a.
Ko maye ne kai.
Sai an baka ya.
Ko neman aure ka je yi.
Wallahi malam, sai an durƙusa baka.
Malamin mata ku gane shi.
A'a.
Da garin mai haja. Zan ci tuwo. Da garin mai haja. Da garin mai haja ne ake tuƙa. A nan ne mu dai gizon muke saƙa.
Barka da fitowa, mai gida.
Sannunku.
Barka dai, mai gida.
Yau kuma me aka dafa mana?
Sai abin da ka buɗa ka gani.
La. Amarya, na kama tuwo, na ji santsi. Na saka shi a cikin maƙogaro na, na ji yana tafiya siɓil siɓil siɓil. Ina kuka samu wannan garin masara haka?
Kaga, a cikin kuɗin cefanen da ka bamu ne, shine muka je muka siyo wannan garin.
Hakika yadda ɗanɗanon girki na ya canja, haka kuma kuɗin cefanenku zai canja.
Ai mai gida, wannan garin ba wai iya garin masara kaɗai ya tsaya ba. Akwai garin dawa, akwai garin alkama.
Amarya, uwar gida, yanzu daga yau ba za ku ƙara tafiya siyan garin masaran nan da garin alkama da garin dawan nan ba. Ni zan rinka zuwa da kaina ina siyo muku.
An gama, ranka ya daɗe.
Abu ɗaya za ku yi mun, ku kwatanta mun inda yake.
Adireshin su yana nan akan titin Ja'in Umita Plaza, shago mai lamba 15, opposite Alabil Company. Haka kuma sabon reshen su yana nan akan titin Bello Road, opposite Zenith Bank, Kano.
Wannan ko da lemu ka iya cin sa gaya.
Da garin mai haja ne nake takama, idan za ku siya ku zo ku yo azama.
Haja Bita.
Kuka ce me?
Haja Bita.
Mai Haja Bita shine garin masaran nan?
Kamfanin Nigeria Limited.
Dan Allah dan Annabi, duk ran da za ku tafi cefa ne, kar ku manta da ku siyo min garin masara Mai Haja Bita.
Mai haja mu zo mu saya gari.
Malamin mata mu ƙaurace shi. Malam.